Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a al'ummar ma'aikin Allah masu sauraronmu da kallonmu, muke muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma muke daɗa godiya da murna da tambayoyin da kuke aiko mana, muke amsa muku fatawa gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. Sannan wajibi ne ku sani cewa wannan abu gashi a rubuce a gabanmu, kuma akwai masu bugowa a telefon. Waɗanda suke bugowa a telefon ɗin nan kusan sun fi yawan takaddunmu yawa. Don haka domin a amsa musu sai wani ya ji ba a ba shi dama ya yi tambaya ba. Shi ne muke son don Allah jama'a ku rinka mana aikin gafara, cewar ba dukkan wanda ibugo ba ne a lokacin za a amsa tambayarsa. Ga ta gabanmu wani ya bugo an ji tambayarsa ana bayani, saboda haka bai kamata a katse ba sai an kai inda kowa zai fahimta. Ita shi ma bayanin ba wai fa dalla-dalla ake ba gaba ɗaya, ana bayarwa ne gwargwadon yadda nono zai ishi fura, gwargwadon gari, gwargwadon ruwa. To muke tambaya, wato muke farawa da tambaya a yau wacce bawan Allah ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, menene hukuncin zuwa wajen boka, malamin tsubbu, ɗan bori, malamin duba, me kuma matsayinsu? To a gaskiya duk wanda yake bin wa'annan malamai za ka tarar bai fahimci addini ba. Idan kuma ya fahimta to ɗan son zuciya ne. Mai son zuciya ko sai ya yaƙi son zuciya. Amma man hafa maqama rabbi wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. A guji zuwa wajen bokaye, a guji zuwa wajen 'yan tsubbu da 'yan bori, saboda su ne ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ije gun waɗannan mutane bai gaskata su ba ma sai ya yi sallah ta kwana 40 Allah ba zai karɓa ba. Idan kuwa ya yadda da su kuma ije wajensu, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya kafircewa abinda aka saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To mu riƙe wannan. Tambaya ta gaba kuma ita ce, menene hukuncin waɗanda ba sa sallah cikin lokaci sai idan lokacin har ya wuce? To a gaskiya mai wulaƙanta sallah, Allah ya kawo lokacai guda biyu, alwaqtul muhtar, lokaci ainihin na zaɓi, shine daga zaran azahar rana ta kauce daga tsakiyar sama to ake sallah azahar. To amma inuwan komai kuma ta zama irinsa, shi ma lokaci ne na biyu. Haka kuma lokacin azahar zai tafi har rana ta faɗi. To idan lalura ce da mutum ya yi sallah a lokaci na biyu babu komai, amma mutum ya zauna sai rana ta faɗi ya yi azahar ko la'asar, wannan abin gaskiya bai dace ba. Bai dace ba. Saboda haka waɗanda suke wulaƙanta sallah da wuya ainihin ka ga al'amuransu sun miƙe. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ainihin an ɗora ta ga muminai a bisa lokaci. Sannan tambaya ta uku, ainihin mutumin da yake da mata, ya zama na ainihin wata matar sai ya yi wata 3 saboda matsala ko wata 4 bai sadu da ita ba. To Allah tabaraka wa ta'ala sai wannan matar idan ta ga tana cutuwa sai a nemi rabuwa, a je wajen alkali.
Ta yi bayani, shi ma yi bayani. Amma idan ya zama na mace ba za ta ƙwaru ba, ta ga kuma irin auren nan na zamani, idan ta rabu da shi kafin ta yi wani da wahala, ko kuma ba rabuwar ba ma, ko kuma samun wani, ‘ya'yanta a wannan gida za su tagayyara, za su tozarta, to sai a yi sulhi. Akwai matar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ainihin wato ya ɗauke mata kwana, amma tana zaune a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunan cewa matarsa ce. Haka ko har ya zama na manzon Allah ya tafi lahira. To wannan sulhi din da Allah Ubangiji ya ce wa sulhu khair, ke ki janye wani hakki, shi kuma ya janye wani hakki, a zauna dai haka. Ainihin ba kare a bin jini ake faɗa ko, kada wani ya zama ainihin ya ƙwaru wani ba tare da yadda ba. Saboda haka sai tambaya ainihin ta gaba inda yake cewa, malam, ina tambaya akan akwai kafara akan mutumin da ya ce wa matarsa in kika fita ba tare da izini ba, to ba tare da izini na ba, to akan aurenki. To a gaskiya wannan shine at-talaqu al-mu'allaq, saki da aka rataye shi da wani abu. Idan ya ce idan kin fita ba tare da izini na ba akan aurenki, to wannan fa ana dab da kenan a bata. Ya kamata ka sani kai ka ganta a gidansu kana santa, aka yi biki aka kawo maka ita, to bai kamata ba don zama ya yi zama ka ce to idan kin fita akan aurenki. To idan hakan ta faru ba, yaya za a yi? A idan dai a mazhaba ce, kada ki tsallaka ƙofar can, kada ki fito ta ƙofa, kada ki fita waje, wato ko tambaya ma ba za a yi ba, ta saku. Amma idan muka duba wani ɓangaren, ainihin cewa aka yi za a sake tambayarsa, kada ki fita waje, ta fita, to ba ta saku ba sai an zo an tambaye shi, shin abin da ta yi ɗin nan ka ce ta saku, ka yarda ka zartar da sakin? To wannan shine abin da ya kamata wato mu haɗu a kai kuma mu yadda da shi, cewar idan mace wacce take da wato at-talaqul mu'allaq, saki abin rataye, to idan miji ya zartar to ta saku. To sannan ainihin wato wani ke tambaya ko mace ce jinin ɓari yana matsayin jinin haila. Wajibi ne mu sani ya jama'a, da jinin ɓari da jinin haihuwa da jinin haila duk ɗaya ne, saboda hanya ce ta samun haihuwa ko kuma ainihin a samu ɓari. Don haka idan mace wato ainihin ta yi ɓari, jinin nan da izo ba za ta yi sallah ba sai ya ɗauke. To sannan kuma ya ce menene haƙƙin miji akan matarsa da kuma haƙƙin mace akan mijinta? To dai haƙƙin miji ainihin wajibi ne miji ya ciyar da matarsa, ya shayar da ita, ya bata matsuguni da wajen kwana da kuma saduwa. To saboda haka idan an amsa su, ainihin sai mu ciru zuwa wata tambaya ta gaba, wacce ita ce ainihin na farko da ake cewa menene hukuncin waɗanda ba sa a wannan ma an amsa ta, ba sa sallah akan lokaci. To tambaya ta gaba ya jama'a, ya bayan Allah, ita ce wato take cewa tana da wani kazin ɗinta, wato sai ta haihu, jini bai tsaya ba kamar dai wancan ne, shi ma jinin biki bai tsaya ba har sai zuwa wani lokaci, daga baya kuma izo da wata kala ta daban. To nake so jama'a mu gane wannan abu, jini na al'ada da jini na biki da jini na ɓari, kalarsa da shanshaninsa a hanci kala daban ce, kuma ɗoyi ko wari daban. Da haka ku mata lalle ku gane irin jininku. Amma idan jinin ya zama ƙasa-ƙasa, wanda idan an gan shi za a ce ba jini ba ne, to a gaskiya malamai ainihin suka ce idan ra'atil qassatil bayda'a, to Fadima Fadima ta Saudiya, ki tambaya tukun.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam ya Fatima, ki tambaya kai tsaye.
Barka.
Ki tambaya.
Mutum idan ya rasu za a yi mai umara?
Idan me?
Idan mutum ya rasu za ka mai aikin umara da tawaf?
Idan mutum ya yi me?
Idan mutum ya rasu za ka iya mishi wani aiki na alkhairi kamar zuwa umara?
Ai Duk wani aikin alkhairi kamar umura da aikin haji da sadaka duk na amfanin matacce. Idan mutum ya mutu, kamar yadda manzon Allah yake faɗa, in qata amaluhu, aikinsa ya yanke, illa waladin salih ya da'u lahu, sai dai idan mutum yana da ɗa wanda zai masa addu'a, ko a tona masa rijiya, ko a masa umura, ko a masa aikin haji, insha Allah ya halatta. Ina fatan kin gane.
To madalla.
Madalla.
Okay, na gode.
Na gode. To jama'a, duk wanda zai tambaya nan gaba yayi kai tsaye, mu kuma insha Allah mu amsa wa mutum kai tsaye. To Fadima daga Nigeria, bismillah.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam, ki kai kan bakin ki daidai lasbika.
Malam, ina wuni?
Ina gajiya, maza yi tambaya kai tsaye. Fadima, to ta yanke. Saboda haka jama'a, lalle mu gane idan ya zamana jinin haila da jinin biki da jinin bari suka canza, to ko da wani ruwa-ruwa na fita amma ba kalar jini ba ne, sai ta je asibiti kawai, amma za ta ci gaba da sallah. Jini shi yake hana sallah, jini da aka saba da shi na al'ada. Saboda haka take cewa za ta ci gaba da sallah. Eh, za ta ci gaba da sallah. Sannan a yake cewa za ta yi wanka. Eh, za ta yi wanka. Idan ta yi wanka sannan sai ta yi sallah. Kuma hatta irin wannan ma idan mijinta na kusa, ainihin wato misalin za su iya saduwa. Wannan kuma ya ce yana da mata kamar guda biyu, amma sai ya kai wa ɗaya matar wani abu a ɓoye. To a tune daga Madina, ina jinki.
To, malam, tambaya nake yi akan sallar kasaru.
To.
Idan mutum ya yi tafiya, to na ta an ce idan mutum ya yi tafiya, idan sallar kasaru, idan ya tashi zai iya yin sallar kasaru.
Na'am.
To amma idan kuma aure ya tafi zai iya yin sallar kasarin nan?
A'a.
Ko kuma sai dai fatauci ko wani dubiya ko wani abu?
Ai duk tafiya tafiya ce, amma akwai tafiyoyi da ba a ƙasar a cikinsu a Malikiya, kamar mutum ya guje wa iyayensa, kamar bawa ya guje wa ubangidansa, kamar tafiya ta sata, kamar tafiya ta saɓan Allah. To wannan su ne ake ladabtar da matafiyi cewa kada ya kasaru, saboda tafiya ce ba ta neman halal ba, tafiya ce ba ta sadar da zumunci ba. Amma tafiya tafiya kamar zuwa aikin haji ko tafiya fatauci, duk wannan ana kasaru a cikinsu. Ina fata kin gane.
To malam, kuma kaman a nan ni a Madina nake.
Na'am.
Sai lokacin aikin haji sai na sauka, amma ba aikin haji na yi niyya ba. Sai na sauka na tafi Maka. Na ɗau ƙasaro. To ƙasar nan da na ɗauka, sai na wannan da na ɗauki ƙasaru, kamar na yi kwana 3 a Maka, kuma sai muka tafi Mina, amma Minan nan ba aikin hajji muka je yi ba, kaya muke zuwa da shi muke saidawa. To ƙasar nan zan ci gaba da ita ko kuma in na shiga Mina zan yi sallah ta daidai?
Ai muddin alhazai suna ƙasaru, ke ma ki ƙasaru, ba lalle sai kin ɗauki niyan aikin haji ba. Amma da Madina ɗin nan ita ce makanki, a Maka kike da zama, to idan za ki sallah ke kaɗai sai ki sallaki cikakkiya. Amma idan ya zama na mutum a zaune yake a Makka ya bi liman, to sai ya cika. Amma muddin daga Madina kika ɗauko ƙasaru, ƙasarin ki za ki har sai kin koma Madina. Allah ya samu dace. To Hannatu daga Madina, yau 'yan Madina sun mana yawa, Allah ya ƙara manzon Allah salati.
الرقم الذي طلبته خارج الخدمة.
Hannatu, bismillah.
Sorry, the number you dialed is out of service.
Saboda haka za mu dakata a nan mu ci gaba. Don haka ya jama'a, a waya ta riga ta tsinki. Mutumin da yake ba wa iyalinsa wannan abin daɗi ya bata a ɓoye, wancan kuma sai abincin gandu. To a gaskiya duk wanda yake ya mutu Baya adalci tsakanin matansa, zai zo ranar alkiyama wa shaqquhu saqit, rabin jikinsa a yanke, a faɗe, yana jan rabin jikinsa. Wannan azaba ce da Ubangiji ne shi kaɗai ya sani. Don haka duk mutum mai mata lallai ya adalci. Amma wani abu yana iya faruwa, wance tana da ciwo iri kaza, ka so mata magani. Ba wai za ka ce ai adalci wannan ma da bata ciwo in so mata magani ba, a ba haka bane. Wata tana da lafiya, wata tafi wancan lafiya. Duk abin da ya shafi irin waɗannan abubuwa za ka yi ba tare da ka haɗa su ba. Saboda haka lalle mu gane irin waɗannan. Ta ce na gode malam, a taimaka abin amsa. To gashi nan an baki. Sannan mutumin da ya zo sallah, take tambaya ta huɗu, sai raka'a ɗaya ta kubuce mata. Sannan da aka zo zama, to mutum zai yi tahiya, gashi a wannan raka'a ɗin ta kubuce. To ai mutum idan ya shiga yana bin liman, duk abin da liman zai yi zai yi. Mutum ba zai kiyasta bai ce ai tun da yake raka'a ta riga ta kubuce min, yanzu wannan tahiyar ba ta wace ba zan yi ba. Ba aikin duniya ba ne wannan, aikin ibada ce. Saboda haka wanda ibi sallah ainihin zai yi tahiya, ko da yana da cikakkiyar raka'a ɗin ko baya da wato cikakkiyar raka'a. Sannan wajibi ne musan tahiya da zaman tahiya, duka waɗannan sunnoni ne manya-manya, ainihin bai kamata mutum ya yi watsi da su ba. Sannan wani ya ce assalamu alaikum, ina da budurwa amma kum to Sakina daga Madina. To muna jin kiyan Sakina.
Farhaka malam.
To.
Malam, ina da tambaya ne.
To Allah ya sa na sani.
Malam, na kasance ina siyar da kaya a bakin harami, sai mutane suka sai wata mace ta sai kaya a guri na, kuma mutuniyar ƙasar Indonesia ce. Sai ta manta kuɗi akan kayana, jakarta 'yan ƙarama akan kayana, yau tsawon wata 17. To ina ta sa rai ko za ta kuma dawowa, Allah zai yi ta dawo ba ta dawo ba. To akara maka shin kuɗin nan yaya za a yi da su? Sai tambaya ta biyu.
To.
Mutum ne ya bata ya tafi, ya daɗe bai dawo ba fiye da shekara 30.
Haka ne.
To babansu ya kasance yana da kuɗi da kuma gidaje.
Haka ne.
Yana da 'ya'ya, sai aka yi musu rabon gado. Da niyyar tun da wancan tuntuni ba a gan shi ba, sai aka ce ai tun da ya kila ya mutu ba ya da rai, sai aka yi musu rabon gado. To da aka yi musu rabon gado, bayan an yi rabon gado da shekara 3, to sai gashi kuma ya dawo. Shin aka rama kallahu shi ba a raba gadon da shi ba, tunda an ce ya mutu ba ya da rai sama da shekara 30 ne ba a gan shi ba. To yaya za su yi aka rama kallahu? Sai tambaya ta uku, shin aka rama kallahu mace ce miji ya sake ta sau uku, ta yi aure ta ƙara da ya kuma sakin ta sau uku, ta yi aure ta ƙara dawowa ya kuma sakin ta sau uku, to shin yaya wannan aure yake? Uku uku sau uku tana dawowa. To yaya wannan aure yake aka rama kallahu?
To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai mu fara da ta matar Indonesia wacce ta bar kudinta ainihin a wajenki. To Hannatu Madina, karasa tukun kafin na bada amsar duka.
Hello?
Eh, ina jinki.
Malam, ina tambaya akan aikin haji ne.
To.
Haji na huɗu ban taɓa yin azumi ba, saboda ni ban ga mijina yana yi ba.
Baki taɓa yin azumi ba, yaya?
Azumin da aka ce ana yi in mutum bai yi hadaya ba, ana azumi 7 a Mina, a 3 a Mina, 7 a gida.
Haka ne. Mijinki bai taɓa yi ba?
Eh.
To kika sani ko yayi yanka?
Bai yi ba gaskiya.
To zan ansa miki insha Allahu.
Sai na gode. Sai kuma tambaya ta biyu.
To.
Akan wannan jinin haihuwa ne, idan na haihu jini yana saurin ɗauke min sati 2 ko kwana 9 ma haka.
Haka ne.
To sai daga baya sai ya dawo wani irin baki. Sai kasance ko jinin al'ada ya kasance haka nake yin shi baki kirin, kuma ya dinga sa ni ciwon mara, ko kuma ma ni daina jinin na ɗau wata ban yi ba.
Haka ne.
In ya tashi zuwa sai ya zo kamar dai ba jini ba, kamar wani rashin lafiya.
Haka ne.
Shi ba ma jini ba, kamar wani dai dattin abu ne yake fitowa.
Haka ne. To.
Aiwa, shike.
To Allah muku albarka. To na farko dai Tambayar ko kina da wata tambaya? Na farko dai, a wacce take cewa an bar mata kuɗi daga Indonesiya, ta yi sayayya a wajenta ta bari, wannan hukuncin tsuntuwa ne. Kuma da Makka da Madina da ƙasar Saudiya akwai 'yan sanda bi izinillahi masu amana. Da ki bar kuɗin nan a wajenki, gara ki je wajen 'yan sanda su rubuta ga kamar jaka ɗin, ga adadin kuɗin da aka bari. Idan ta zo wajenki ki ce yi, amma na kai wa ɗan sanda. Saboda haka sai ku tashi ku je wajen 'yan sanda, ki nuna takardar da 'yan sanda suka baki, kin samu fita. Sannan hanya mafita ta biyu shine mutumin da ainihin ya samu tsuntuwa, ko da yake a Makka da Madina ba a tsuntuwa, mafi fita dai mutum ya ba wa 'yan sanda. Saboda haka ya kuɓuta duniya da lahira. Amma da a wajen Makka ne inda yake ba harami ba, a Madina ba harami ba, mutum ya samu tsuntuwa zai ciki a shekara guda. Idan bai samu mai shi ba, ya halatta ya ci ko i bayar sadaka. To sannan sai tambayar da wannan ta yi cewa mutum ne shekara 30 ainihin baya nan, ubansu ya mutu, aka raba gado aka bashi. Ainihin da aka bashi sai kuma bacin wato shekara 4 sai i bayyana, yaya za a yi? Saboda haka idan dai an raba gadonsa wato ainihin wajen shekara 30 ba a gan shi ba, to ainihin sai a tafi wajen alkali. Alkali sai ya bayyana yadda za a yi. Saboda haka mutumin nan bai mutu ba. Amma duk da haka irin waɗannan abubuwa abubuwa ne da suke afkuwa a zamanin da. Amma yanzu wani duk halin da ake ciki sai ya yi waya da daddare ko da rana. Amma shari'a bata bar komai ba, ko an ci gaba ko ba a ci gaba ba, ainihin wato al'amura suna tafiya. To waccan kuma da ta yi tambaya daga ƙarshe, ko Hannatu ce, da take cewa mijinta idan ya yi aikin haji, abin da ya shafi hadaya, mutum zai yi azumi a kwana 3, talatatun fil hajji wa sab'atun idza raja'tum tilka asharatun kamila. Mutum zai azumi guda 3 a Mina ko a Makka, sai mijin baya yi. To a gaskiya ainihin mace ba za ta ɗauka don mijinta baya wani addini ba ko abin addini ita ba za ta yi ba. Wannan kuskure ne. Idan ke kin sani, wajibi ne ki masa wa'azi ta hanyar da ta kamata, wato domin ya gane. Amma idan ya zama na ke kin yi kuskure, shi ma ya kuskure, kuma ga shi kin yi hajjin nan da yawa, a ci gaba da irin waɗannan zama ba tare da an ba addini ba, wannan bayi da kyau. Lalle ba mu zo duniya ba don ciniki, lalle ba mu zo duniya ba don neman kuɗi, ba haramun ne a nemi kuɗi ba. Saboda haka amma mutum ya rinka cewa ainihin kawai kuɗi su ne muhimmai, zai gyara su, zai alkinta su, amma addini ba alkintawa, bai kamata mu yi haka ba. Sannan kin ce kuma kina da jinin ko na al'ada ko na ɓari ko na biki wani baƙi ƙirin. A gaskiya duk matan da suke fama da lalura irin waɗannan za su je asibiti. Idan mace ta yi ɓari, jininta baƙi ƙirin ya zo kamar hanta-hanta, sannan idan jinin biki ne ma haka, idan jinin haila ne ma haka, lalle mutum ya je asibiti a duba shi. Shi sa muke cewa lalle ne matanmu su shiga aikin asibiti, saboda za ka tarar da wani abun mutum ba musulmi ba ne zai duba ki, ko kuma namiji ne zai duba ki. A samu mata, kamar misalin a Makka da Madina akwai mata masu duba mata. To kaga wannan an yi maganin shubuha, an yi maganin abin da bai kamata ba. To gwargwadon abin da wato muka riƙe kenan dangane da tambayar da ta fito ta cikin wato telefon. Sai mu koma kuma abin da yake a rubuce. Ya ce yana da budurwa kuma tana da matuƙar son zuciya. Mata duk wani gargaɗin da za ka musu, gargaɗin bayi da amfani. To kaga ainihin wannan muddin kana santa tana son ka, ainihin wato wajibi ne a samu haɗuwar hali. Allah ya ce ya muku mata litaskunu ilaiha. Allah ya yi wa maza mata domin a samu kwanciyar rai da kwanciyar hankali. To sai ya zama tun kafin ta zo gidanka babu kwanciyar rai, babu kwanciyar hankali. To wannan idan aka zo gida ya za a yi? Sannan tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam, mutum ne ya zo ya samu an gama sallah, sai wani ya zo zai bi shi sallah. To yaya hukuncin wannan? To wannan kowa ya sani cewa a Malikiya idan niyyarka ake dubawa, ka zo ka yi sallah, A ka zo ka tara liman ya sallame, sai ka yi sallah ka kai kaɗai. Ladan jam'i ba Allah ya gani ka, me yasa ka makara Allah ya sani, wani uzuri ko ba uzuri Allah ya sani. Amma a zo a sake jam'i na biyu, a Malikiya yana raina liman, wato wannan ana sa a raina liman. To amma idan babu raini ɗin nan a waɗansu mazhabobi ya halatta. Sannan akwai kuma wato ya ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin sallar mai yawan rabkanuwa a cikin sallah? Ko da yaushe idan yana sallah sai ɗemuwa ta kama shi har ya kasa tuna ko raka'a nawa ainihin wato misalin na ya sallah. To wannan mai Ahalari da mai Ashmawi ainihin yana cewa wa mallam ya ba sallah, wanda bai san nawa ya sallata ba, bana alal aƙalli. Idan yana cewa ko raka'a uku ne ko raka'a huɗu ne ko raka'a biyu ne, to sai ya ɗauka biyu ne. Saboda haka idan raka'a biyu ne, sallah mai raka'a huɗu ce, sai ya sake kawo raka'a biyu. Idan mai raka'a uku ne, sai ya kawo raka'a ɗaya. Idan kuma ya yi sallama sai ya yi sujudul ba'adi, ya dungura sau biyu, ya dawo ya zauna, ko ya yi tahiya ko kar ya yi tahiya kamar yadda waɗansu nasosi suka nuna, ainihin sai ya yi sallama. To Rashida, sai ki tambaya kai tsaye. Rashida, ana sauraron ki. Saboda haka ta riga ta tsinke. Yawwa, yake cewa malam, ko ya kamata abu sallah? To ya za a ce ko ya kamata abu sallah ko a bi shi sallah? Shi mai rabkano nan ya kamata a bi shi sallah? To malam, idan dai ya zama na wato mutum ne yana fama da lalura, kwa iya saka shi kullum mantuwa, kullum rabkanuwa, kullum kabili, kullum ba'adi. Ai da kabili da ba'adi zuwa suke ba a kan kari ba, suna zuwa ne wani loto. Amma mutumin da kullum sai ya yi kabili sai ya yi ba'adi, ku samu sahihin mutum mana wanda za ku saka shi zama limami. To Rabi'u daga Jidda, bismillah.
Bayo, a mala muna tambaya.
To.
Tambayar mu ita ce muna buƙatar muna so malam ya mana cikakken bayani a game da tsarin haihuwa.
A game da tsarin me? Tsarin haihuwa?
Haihuwa.
To, a gaskiya abin da Allah ya bayar.
Aiwa. Ya dace mutum ya je asibiti ko bai dace ya je dokta ya gwada shi ya bashi magani ko bai dace ba?
To, a gaskiya tsarin haihuwa zamani ne ya zo da shi. Saboda haka zamani ya kasa wannan matsala zuwa kashi biyu. Mutumin da zai hana haihuwa kwata-kwata ba da wata lalura ba, wannan bai halatta ba. Allah Ubangiji shi yake azurtawa. Akwai inda yake cewa Allah shi zai azurta 'ya'yan kafin ku, kuma shi yake azurta ku da su. To na me za a ƙi haihuwa? Da ana ƙin haihuwa ne ta zo kanka wajen haihuwa aka hana, za ka ji daɗi? Amma irin 'ya'yan nan da duk kafin shekara sai ta haihu, kafin shekara sai ta haihu, buya. To wannan shine ake yin tanzimin nasal, tsara haihuwa. Kuma asibiti suna da allura, suna da ƙwaya, suna da roba, suna da duk abubuwan da wato misalin. To ina fatan an gane. Hafsa ko? To daga Abuja, bismillah.
Na farko, bakatun fijiri ƙarfe nawa ce ta ba, sai kuma ina lawala.
Your line is not good. Your line is not clear. Saboda haka layin ta bayi da karko har ma ta tsaya. Don haka kuma wannan yake cewa, shin ya halatta malam mutum ya nemi magani daga ba ma guje, amma ba laya zai ba shi ba, kawai sauran maganganuka ne ko na ice ko na ice, amma ba na sihiri ba, ya halatta? Wannan ya halatta magani. To yanzu alal misali a musulunce wanda suke Panadol, ai ba za ka bi suka cewa kai taɓa ganin sallar su ba. To Fatima daga Damaturu, bismillah.
Eh.
Fatima.
Na malam.
Ki tambaya mana.
Malam, dama a tambaya ne akan wannan mai ciki haka wanda tana ta kuma ta zo asibiti an ba ta bed rest, kuma mijin shi ya ce wai ba zai yadda ta yi bed rest ba.
To.
Shi ne nake so in yi tambaya a kai.
To, ba komai, ba komai. Akwai wata tambaya?
Kuma matsalan malam daga na yi abu na?
A yi tambaya ki.
Eh, matsalan daga na yi abu kaɗan zai iya cikin ya zo ya zube. To ni kuma in na riga na yi na in ya riga ya ce so shi sai ya zo ya abu, kuma an riga hana ni asibiti, wai malam dama ina so in yi in na yi haka akan lafiya na ina da laifi ko ba ni da laifi?
Duk dai za a yi bayani idan dai tambaya kenan.
To shi kenan.
To, akwai wata tambaya kuma? Husaina, bismillah. Gabon. Eh, bismillah.
Da ina da wani addu'a cikin Hisnul Muslim, dogon addu'a nan da yake cewa ana kore ana aljanu. A'udhu bi kalimatin lahi tabbatin lati la yujawizuhunna hunna. Ina da tsayi, ina so in san lokacin da ake yin sa.
To, arruqya kenan ash-shar'iyya. To, an gane.
Tambaya ta biyu kuma shine
Na'am.
wanda ya yi alwala a cikin banɗaki zai yi addu'a bayan alwala?
Masha Allah. To.
Kuma na uku shine mutum na wanka yana tun ana kiran sallah, zai bi mai kiran sallah daga baya ya yi addu'a?
Masha Allah. Masha Allah.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, sai mu koma gun waccan da take magana an ba ta bed rest. To, bismillah, Ummu Muhammad.
Salamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
An wani lafiya?
Ina gajiya, a yi tambaya kai tsaye saboda lokaci.
Allah ya saka muku da Dana malam, ina so in yi tambaya akan sallah da aka ce ana yi ta sunna bayan azhar.
An gode.
An ce kafin azhar ana yin raka'a huɗu, bayan azhar ana yin raka'a huɗu. Da Allah ina so in ji sahihi. Kuma ina so in ji da Allah malam lokacin wannan sallar wani hayo saboda Allah lokacin da yake fita.
A wannan tambaya ta ƙarshe ban ji ta sosai ba.
Lokacin sallar duha, sallar walaha nake so da Allah in ji yaushe ne iya lokacin da yake fita.
To, na gane.
Salatu duha. Da Allah malam kuma akwai tambaya.
To.
Kamar mahaifinka ya rasu da azumi a kan shi bai ba. Da Allah muna so mu yi tambaya, an ce ana rama azumi, wasu kuma sun ce za a ramawa. Da Allah ina so a bani cikakken bayani.
To, insha Allah a gurguje dai idan muka koma kan mai bed rest, ta ɗauki ciki sai likita ya ce lallai ta kwana akan gadon asibiti, saboda idan ta yi motsi wato ciki zai zube, idan ta yi wa'yansu manya-manyan ayyuka. To fa to aha, saboda haka tun da ke ta yanke sai mu ci gaba. A miji idan ya san dalilin aure, an yi aure ne don a haihu, sai zama da matarsa ta samu ciki aka bata bed rest ta je ta huta a kan gado saboda likitoci su rinka kula da cikin nan. To idan aka samu kyakkyawan fahimta tsakanin miji da matarsa, ban ga dalilin da yasa kuma zai zo ya hana ta ba. Ke ma kuma ki daina masa tsiwa, ki daina rena shi, saboda miji da mata so ake a samu kyakkyawar fahimta, litaskunu ilaiha. Amma idan ka ga mace ya fara take birki, idan ka ga miji ya fara take birki wa matarsa, ita ma tana da laifi wajen halayyar da suke zama. To nake cewa kowa ya bugi jaki ya bugi taiki, a zauna zaman lafiya. Kuma duk abin da ya dame ki kina gaya wa Allah a cikin sujuda, bi iznillahi za a samu zaman lafiya. Sai wacce ta bugo daga Gabon tana tambaya game da u'iduki bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, as'alullah al-azim rabbal arshi azim an yasfiyaki. Addu'o'in da ake yi saboda aljanu, to ana yi da safe, ana yi da yamma, ana yi lokacin da za a yi bacci, kuma ana shafa irin su almiski, ana shafa su man habbatus sauda da zaitu zaitun. Idan dai kina da malami a Gabon wanda yake ya san shari'a ba ɗanci da addini ba, in sai mijinki je i tambaya domin a yi bayani a dalla-dalla. Sannan mutum yana ban ɗaki ana kiran sallah da addu'ar da ake bayan alwala, to mutum zai iya yi?
To da farko dai banɗakin zamani ya kamata mu sani ya sha bamban da banɗakin da shadda ko shalga, inda ga kashi, ga ɗoyi, ga hamami, ga wari. To malamai waɗansu sun ce banɗakin zamani ana da iko a yi irin waɗannan addu'a ɗin. Haka kuma idan mutum alal misali yana wanka ana kiran sallah, take cewa mutum zai bar addu'an ne sai ya gama. To waɗansu suna cewa idan mutum ya fito daga banɗaki sai ya yi wannan addu'a ɗin. Sannan idan muka duba ainihin wato ita wannan Ummu Muhammad da take bayani game da nafilfili na azahar, mutum ya samu ya raka'a biyu kafin azahar da raka'a biyu bayan azahar. Akwai kuma riwayar da ta zo mutum sai ya raka'a huɗu kafin azahar da kuma raka'a huɗu bayan azahar. Sallar walaha kuwa daga rana ta fito da minti 10 ko minti 15 ake sallar walaha har zuwa 11, har zuwa 12. To daga 12 ya kamata ainihin a dakata. Sannan tambaya ta gaba, baban mutum ya mutu ana bin sa azumi, shin a iya rama masa? Ta ce waɗansu sun ce a yi, waɗansu sun ce kada a yi. To mutumin da ya faɗa rashin lafiya sannan bai yi azumi ba saboda rashin lafiya, wannan idan an ga dama a rama, idan ba a ga dama ba Allah ya ga uzurinsa. Amma mutumin da yake da rashin lafiya, a kafin rashin lafiya sai zama na yi yin azumi lafiyarsa garau, to a gaskiya idan mutum ɗansa ne ba zai ji daɗi ba a ci gaba da bin babansa bashin azumi ba tare da ya rama masa ba. Wannan a takaicen takaicewa kenan. Allah Ubangiji ya ƙara mana ganewa, ya ƙara mana ainihin wato gamon katare. To sai mu koma kan cewa ya halatta mutum ya nemi magani daga bamaguje. Ya halatta idan wannan maganin na halali ne, ba guru, ba laya, ba tsafi, ba tsirkiya, ba gashi. Saboda haka duk waɗannan ya halatta. Amma idan zai rinka yin tsatsibe tsatsibe irin nasu na arna, wannan bai halatta ba. Yawwa. Sannan tambaya ta gaba ce, na kasance sau da dama idan na yi wani abu na kirki sai shaiɗan ya rinka saka min riya a zuciyata, to yaya zan rinka yi? To ai kaga wato Allah tabaraka wa ta'ala sai dai ce qul a'udhu bi rabbin nasi malikin nasi ilahin nasi. Yace ka ce ina neman tsari da ubangijin mutane, sarkin mutane, abun bautawan mutane, daga sharrin mai saka waswasi, allazi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nas. Wato sunan Allah Rabbu, sunan Allah Maliku, sunan Allah Ilahu, dan a ƙarfafa ta'awizi ɗin. Sannan aka roƙi abu ɗaya. Kuma masu saka wasu wasu nan su biyu ne, minal jinnati wan nasi, daga mutane, daga aljanu da kuma mutane. Saboda haka muna da waya, muna da rediyo, muna da talbijin, muna da satellite ta batsa, muna da goge, muna da kaɗe-kaɗe. Wannan ne allazi wasu minal jinnati minan nasi, kai masu saka wasu wasi daga mutane. Shaidan kuma yana busawa, yana hurawa a cikin zukatan mutane. To saboda haka idan muka sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa sihiri, Allah ya sauka masa da qul a'udhu bi rabbil falaki, aka sauka masa da qul a'udhu bi rabbin nasi. Wallahi duk mutumin da zai karanta wa'annan surori da tsarkin zuciya da kyakkyawan niyya, Allah zai masa maganin shaidanu masu saka wasu wasi. Allah Ubangiji ya mana maganin su gabaki ɗaya. Kuma idan mutum da ya sallah sai ya samu guri wanda yake secluded, guri mai kawaici, guri mai nutsuwa. Amma ka saka talbijin a gaba, wayarka kuma tana aljihunka na gaba, to ina magana? Sannan sai tambaya ta gaba ita ce, menene ma'anar sayyada, kuma yana da kyau a kira mace da shi? To sayyada dai na farko dai kalma ce ta Larabci, namiji as-sayyidu kuma mace as-sayyidatu. Wannan ba wanda zai ce ya haramta, amma Hausawa suna nufin idan aka kira mutum as-sayyidu sharifi ne. To idan aka bincika aka ga cewa lallai salsalar ta sadu da Annabi, babu laifi da wannan suna. Gama ana cewa sharif, mutanen Makka da dama sharifai ne, Ƙurashi. Sannan mace as-sayyidatu, idan an bincika salsalarta ta tarar da Annabi, babu laifi.
Haka kuma ya halatta ba ma mutum sharifin ba a kira shi sayyidu, kuma mace a kira ta a sayyidatu. To amma ya zama na irin saɗin nan sawa ne da niyyar girmamawa da niyyar rankwafawa, to manzo Allah ce a sayyidu huwa Allah, babu wani sayyidi sai Allah. Saboda haka gurgudan niyya, gurgudan yadda mutum zai fita daga alhaki ko ya samu alhaki. Sannan tambaya ta gaba ce, malam, mutumin da ya yi mafarki amma bai yi wanka ba, sai ya ƙara kwantawa bacci ya sake yin mafarki, menene hukuncin wannan? To ai duk mafarki mafarki ne. Da mutum ya sadu da matarsa bai yi wanka ba, ɗazu nan gaba kuma suka sake kwantawa ba su yi wanka ba, aka sake wanka ɗaya za a yi. Haka mutumin da ya kwanta ya mafarki, sannan ya sake komawa ya yi mafarki bai wanka ba, wannan duk wanka ɗaya zai yi. Amma ina masa nasiha ya gaggauta ya aure, saboda wannan kwanciya a yi mafarki ɗin nan, kwanciya a yi mafarki ɗin nan, wannan duk gaskiya bai kamata ba. Ba wai yin Allah ne, amma ma'aikin Allah yake cewa ya ma'asharar shababu, ya ku duniyar samari, duk wanda zai sami yin aure ya yi, saboda ya fi rintse ido, ya fi katangance wato al'aura. To Allah Ubangiji wato misalin ya taimaka mana gabaki ɗaya. Wannan kuma ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mene zance mafi inganci bayan kiran sallah, salatin annabi ya fi ko kuma addu'a? Ma'aikin Allah dai sallallahu ta'ala sallama duk ya faɗa cewa idan an yi kiran sallah na farko mutum ya faɗa abin da mai kiran sallah yake faɗa, sai a hayya alal salati da hayya alal falahi mutum da ya ce la haula wala quwwata illa billah. Mai kiran sallah na gamawa kuma kana bin sa haka, zaka ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salatu qa'ima ati Muhammadan al wasilata wal fadila wa ba'th al maqam al Mahmud alladhi wa'adta. Sannan zaka iya cewa raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Sannan mutum da ya salatin annabi. To daga nan ne fa mutum idan ya faɗi buƙatar sa malam haba kamar yanka wuka da ikon Ubangiji, ka gwada ka gani. Kuma manzo Allah ce wajabat lahu shafa'ati yawmal qiyamah, ainihin ceto na ya waje ga mutum, ya wajaba ga mutum a ranar alkiyama. Manzon Allah. To Aisha, bismillah.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Amana ina da tambaya.
To Allah sanar sani.
Abin da yake ciki shine mun rabu da mijina ne akan ba ni da gida. To kuma shine ya ce ya maida ni bayan ya sake ni da kwana 4 haka ya ce ya maida ni. Ni kuma sai na ce ba zan koma ba har sai ya kawo min gida. Yanzu kuma maganar da nake ciki an yi wata, na shiga wata na 4, yani na fita daga idda.
Ana jinki.
Kuma yanzu sai an sake ɗaura aure ko kuma in ya kawo min gidan zan iya tafiya haka?
Wato kuna Saudiya kuka yi aure?
Eh, a Saudiya nake. Na aure kuma aiwa, kuma ina da ƴaƴa ma tare da shi.
To a ina? To.
Kuma yanzu ya ce ya sake ni akan ba mu da gida ne, ina zaune a gidan iyayena, sai ya ce ya sake ni akan bai kawo min gida ba. Kuma yanzu sai ya kawo min gida, sai ya ce min zai kawo min gida, kuma bai kawo gida ba sai ya ce ya sake ni. Bayan haka kuma ya dawo ya ce min ya maida ni, ni kuma sai na ce ba zan koma ba har sai ya kawo min gida. Kuma yanzu an na ƙara idda, na ƙara idda wata na 3 yanzu a gidanmu, har na shiga na 4.
Haka ne. To
Kuma bai kawo gidan ba, kuma yanzu ya ce zai kawo. Idan ya kawo zan iya komawa ko kuma sai an sake ɗaurin aure?
To insha Allah na gane. To jama'a, irin waɗannan abubuwa wato wajibi ne duk mu rinka kula. To Mamar Raihan, bismillah.
Salamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Malam, tambaya ta ita ce dai har ila yau dai akan maganar sallar ƙasar ce.
To.
Kamar yanzu da malam, ni matar aure ce, to ina zaune ne a garin Mina. To sai kasance zan kai ziyara gidan iyayena.
Haka ne. A wani gari?
Kuma nisan gidan iyayena a Mina, amma su iyayena din suna wani gari ne da ake kiran shi Faiko.
Faiko.
To kuma nisan garin da zai kamar kilomita 18 zuwa 19 malam.
Haka ne.
To sai ya kasance sai aka ce wai zan dinga yin sallar ƙasar idan na je gidan iyayena ɗin.
Haka ne.
To shine nike neman dai ƙarin bayani.
To idan na koma da mu
Sannan kuma baya ga haka malam, idan ya kasance tafiyan kuma tare da mijina ne, zan yi ƙasar ne kamar yadda zan yi shi idan ni kaɗai na je, ko kuma a yayin da na je tare da mijina za mu cika sallar ne tare da shi gaba ɗaya? Shine nake neman ƙarin bayani, dubi da cewa wasu su ɗauka cewa kamar gidan iyaye ai gida ne.
Haka ne. To duka dai waɗannan To To da kyau, madalla.
cikakken ƙarin bayani, malam. Allah ya saka da alkhairi.
To idan muka duba ainihin tambayar da waccan ta yi, cewar mijinta bai ba ta gida ba, bata tare a gidansu ba, amma hata masa haihuwa, wannan ya jawo har ya zama na ya sake ta. To ya danganta da halin da ake ciki. Ciyarwa na kan miji da shayarwa da sutura da matsuguni, sai matsugunin nan ba a same shi ba. To ya kamata ku rufa wa kanku asiri, ku fassara matsuguni irin yadda kuka fahimci kanku. Saboda wannan zamani wani na da iko ya sami gida na kansa, wani na da iko ya sami wato gidan haya, wani na da iko ya yi wata fassara ta daban. Amma duk auren kirki mutum ba zai gabaci aure ba sai yana da inda zai saka mata, wato matarsa. Dama Allah ya ce litaskunu ilaiha, ku samu zamantakewa da matar. To amma idan mutum ya saki matarsa har ta gama idda, to bayi da iko ya mai da ita sai da aure sabo, kuma yana daga cikin wato zaurawa wanda za su zo zawarcinta, ba tila ba ne. Amma idan ya mai da ke, tun da ike bai kasa wajen ciyar da ke ba da baki kuɗin abinci da sutura da magani duk yana yi, amma wajen kwanciya ne ya faskara. Ina ganin ko a tafi ofishin hisba ko ofishin alkali ko iyaye manya su shigo a ga yadda za a yi a gyara. To ke kuma wannan wacce kika bugo tambaya daga Mina, iyayenki suna Faiko, wanda ko kilomita ko mil 18 ne. To a gaskiya mil 18 babu ƙasar. Kun ga kamar daga Jidda zuwa Maka babu ƙasar. Duk malamai da malikiya ɗin da hambaliya ɗin duk sun yadda. Amma idan mutum zai yi tafiya daidai da mil 48, to wannan tafiya ana mata ƙasaru. To sai ya zama na tafiyar da za ki yi da ƙasaru, ainihin kuma kika tafi da mijinki, sunan ku matafiya, ya halatta duk ku yi ƙasaru. Amma mutum ne yake da gida a Makka kuma yake da gida a Madina, saboda haka duk inda ije zai cika sallah, a Makka zai cika sallah, a Makka zai cika sallah. Amma mutumin da yake tafiya da matarsa suna ƙasaru, duk ƙasaru za su yi. To sai tambaya ta gaba. To jama'a, mun zo lokaci na ƙarshe, muna fatan Allah ya ba mu lada abinda muka kuskure, Allah ya gafarta min, kuma abinda muka yi daidai Allah ba mu lada ni da ku. Don haka ainihin wannan abinda za a faɗa wata cewa abin mai na shafawa, akwai placenta, wani abin mahaifa wanda nan gaba za a zo a yi bayani a kai a irin mayukan zamani da kuma kiman sadaki na zinare. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ƙarya Allah ba mu ikon maganinta. Allah ba mu zaman lafiya da zaman lafiya a ƙasashen mu duk gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV 3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.